Waɗannan group na uku su ne suke tabbatuwa akan lalle addini siyasa ce kuma siyasa addini ce. Kuma su ne malaman Shi'a da yawa waɗanda suka tafi daga misali muka ɗauki Imam Khomeini rahmatullah alaihi, akan wannan group na uku Imam Khomeini yake. Imam ya yi kira zuwa ga siyasa kuma yana tabbatar da cewa lallai addini babu yadda za ka raba shi da siyasa. To in Imam ya wannan maganar, yana nufin wannan ɓangaren na wannan siyasa ɗin ta uku ko kuma wannan group na uku, musamman ɓangaren a siyasa ar-rahmaniyya wacce take ta ginu akan gaskiya da hakika. To irin wannan waɗansu kamar yadda Imam yake bani shine za ga idan an samu malamai suna bin siyasa ko suna shiga cikin al'amuran siyasa irin wannan ɓangaren na siyasa, so za ga wasu suna tuhuma su, suna cewa a ai wannan ya zama malami ɗan siyasa, ko kuma wasu ma su ce ai wancan malamin kurin malami ne amma ba na addini ba, tunda ya shiga cikin al'amuran siyasa. Irin wannan Imam Khomeini rahmatullah alaihi ya yi suka ga irin waɗannan masu kiran malaman da suka shiga siyasa da waɗannan sunaye daban-daban. A nan kenan ya nuna mana cewa ashe Imam yana tabbatar mana cewa shiga cikin al'amuran siyasa abu ne wanda yake addini, kuma addini mutum zai, amma bisa wannan bayani da na gabatar. To a nan abin da ke so nuna wa mutanenmu mabiya Ahlul Baiti alaihi salam a Najeriya shine cewa idan mutum yana so ya shiga cikin al'amuran siyasa, to kada a kuskura a nuna masa cewa abin da yake ba addini yake ba, a yi ƙoƙari a raba shi da tunani na addini. Wato kenan me kenan? Domin in ka ce ba addini ba, menene yake yi? Domin ita shi al'amuran addini neman yadda Allah ake a cikinsa. In mutum ya shiga da wannan niyyar akan zai taimaka wa al'umma, zai musu hidimomin da ya kamata ya musu da kuma kyautata al'amura na ɗabi'an al'amuran na mutane, to fi ma da me ya shiga yi, ya shiga yi al'amuran da Allah yake so, addini yake yi kenan. Ko me siyasa ɗin? Kwanaki na yi bayanin me ma'anar siyasa. In al'amura ne na siyasa, kamar yadda yanzu a Najeriya muka gani al'amura na wakilci, duk wanda za a zaɓa wakili ne na jama'a. To in ko wakili ne na jama'a ya je ya wakilci mutane, to wannan wakilcin da zai ai akwai shi a cikin al'amuran addini. Allah subhanahu ta'ala ko ayar shura da malamai suke kafa hujja da ita akan al'amura na siyasa. Aya na shura wa amruhum shura bainahum, al'amura guda biyu ne, akwai amrullah, akwai amrun nas. Amrullah, Ubangiji subhanahu ta'ala al'amarinsa shi kadai yake zaɓen wanda ya so ya bashi mulki, ya ɗora shi akan al'umma, ya fifita shi akan jama'a. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Istafa, Ubangiji shi ke zaɓe. Istafa. To in Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi wannan al'amuransa, annabta ce ko wato khalifanci ne na wasici na wani annabi, Ubangiji subhanahu ta'ala bisa yadda ya ga dama wanda yake so yake zaba. Amma amrun nas, Allah ta'ala ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amuran mutane sai Allah ya bar musu su zama sun yi shawara tsakaninsu, sun zaɓi wanda ya kamata su zaɓa. Ya zama shi ne al'amura da mutane da dama su fahimta tsakanin bambancin Shi'a da Sunni, wasu da dama su fahimta. Saboda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Ahlus Sunna sun je sun yi zaɓe, aka zaɓi Abubakar ya zama khalifa. Sai suka ce wa amruhum shura bainahum, al'amuran su shura. Su kuma su Shi'a suka ce ai khilafancin manzo ba amrun nasu ba ne, amrun lahi ne, Allah shi yake zaɓe kuma ya riga ya zaɓa tun kafin annabin ya riga ya bar duniya, tun kafin ya bar duniya ta hanyar shi manzo ɗin Ubangiji ya yi zaɓen da ya zaɓa kuma an sanar da jama'a a gurare daban-daban. Daga cikinsu mafi fitowa shine wajen Gadir Khum, Duk wayannan abubuwan sun faru. Shi da bambanci mafi girma tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a, mafi girman bambanci sunan. To amma amrun nas, al'amura na mutane, zaɓuɓɓuka da za a yi a ce wannan ya zama shugaba na lokacin gama, wannan ya zama gwamna, wannan ya zama shugaban ƙasa, wannan ya zama kaza, al'amura ne da ke buƙatar mu shawara, a zauna a tattauna, ko kuma ɗan majalisu da za su je majalisar shawara ce dama su wakilci jama'a, a yi shawarwari, a kawo abubuwan da zai zama maslaha ga al'umma. Wannan shine bayani ko. To a nan abin da nake son na mana shine cewa ashe siyasa bisa irin wannan al'amari, lallai addini yana tabbatar mana da cewa siyasa juzu'i ne na addini, daga kuma nassin addinin gaba ɗaya. Ko mai Allah ta'ala yake cewa a cikin wata ayan Allah cewa ake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Me wannan siyasa ce? Waɗannan da in makkannahum fil ardi, me ma'anar shi? Muka ba su mulki, muka ba su shugabanci. Su waɗannan abu na farko da suke shi ne sai su tsaye da sallah, su sa mutane su abi Allah ta'ala, su ba wa mutane wasu wato ilmomi da tarbiyya, a zo a bi Ubangiji subhanahu ta'ala, a kuma ba da zakka, su dinga kuma umarni da abu wanda yake mai kyau, suna hani da mummuna. Walillahi aqibatul umur. Sauran al'amura kuma na ƙarshen al'amura komai su bawa Ubangiji subhanahu ta'ala, shi zai tafi da shi, zai gyara komai. To in ko kace da mu, to wannan menene wannan aya? Siyasa. Siyasa ce. Domin in shugabanci gaba ɗayansa siyasa ne, shugabanci tafi da al'amuran jama'a siyasa ce. To Rasulullah ko shine farkon a musulunci da ya kafa gwamnatin musulunci a Madina, ya zama shine shugabanta, shine alkali wanda ya tabbatar mana da al'amura, ga addinin ana yi, ga kuma siyasa ana tafiya tare da shi. To da yake mu muna magana ne akan haƙiƙa tare da dalilai, ba atifa gurin ta tunani na ƙwaƙwalwa mara dalili ba. To imamanmu ba ma sai mun je guri mai nisa ba, duk alaccocin da muka yi baya mun buga misalai da Imamu Ali alayhi salam, Imam Hassan alayhi salam, da ainihin Imam Hussein, da duk al'amuran da suke. Idan mutum yana buƙata ya bibi waɗannan bayanai zai ga lalle mutanen nan sun ɗora ma kan hanya tunci. To a kenan addini bayan da za ka iya bambanta shi da siyasa. Siyasa addini ce, addini kuma siyasa ce.